Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa kashi na 33. Mu ce ko kada mu yi missing flight. Wa uban shugaban ƙasa ya rasa jirgi? Wannan will be a hot headline akan jaridu da kuma shafukan sada zumunci. Daddy ya riƙo hannuna, sannan kuma ya kamo na 'yan fisa da ke tsaye ya haɗa mu waje guda ya ce, "Ko a yanzu idan na mutu ba ni da matsala. Na san zan kwanta na huta da izinin Allah. Nafisatu ta ga Muhammad, Muhammad ga Nafisa. Ina son ku riƙe junanku amana. Ina son ku zame wa junanku bangon jingina. Ina son ku zame ma junanku farin cikin rayuwarku. Ina fata Muhammad ka riƙe min Nafisa, ka maye mata gurbin abin da ta rasa. Ka zame mata abin da za ta kalla ta ji daɗin ribar rayuwa. Nafisa ga Muhammad, ki sani Muhammad ba shi da kowa a duniya, ba shi da komai sai ke a yanzu Nafisa. Ki sani ko me ya same ki, ya same shi, ke kaɗai zai iya yi wa kuka. Gurin ki kaɗai zai zo, ina fata ki zame masa solace. A matsayin ubanki nake baki umarnin zame masa uwa, uba, ‘yar uwa da kuma zama da kuma mata. Ki zame masa sanyin idaniya, ki zame masa abin da idan ya kalla zai manta ba shi da kowa Nafisa. Kin ga idan irin girman nauyin da ke kansa, ki zama wadda za ta taka rawa mai muhimmanci wajen riƙe hannunsa. Ki masa addu'a kuma ki ba shi gudunmawa yadda ya kamata. Allah ya yi muku albarka. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Allah ya sa na yi alfahari da wannan auren naku. Ku yi haƙuri da junanku, ku ƙaunaci junanku." Tun da ya riƙe hannuna nake kuka, tun hawaye ne kawai ke zuba har na fara sheshsheka. Maganganun Daddy sun raunana min zuciyata. Na damƙe hannunsa ina kuka tun daga ƙasan zuciyata. Tamkar zan rabu da Daddyn haka nake ji. Ya yi murmushi yana kallon Muhammad da idanun shi suka fara kaɗawa. How he wish zai iya wannan kukan da Nafisa take yi. Me zai yi wa Daddy ya saka masa irin ɗimbin hidimar da ya masa? Komai ya yi sai ya ga ya yi kaɗan. Sai ya ga Daddyn ma ya cancanci beyond haka. Daddy da Mama suka yi gaba, shi ma Daddyn yana jin wani nauyi a zuciyarsa. Sai yake jin kamar wani abu ya raba shi da yaran nasa. Amma kuma idan ya tuna burinsa na wajen shekaru 30 baya son shekaru 30 baya sun cika, sai ya ji wani relief a zuciyarsa. "Ya isa haka, ki daina kuka. I promise to bring smile on your face forever, kin ji?" Na gyaɗa masa kaina tare da ƙanƙame hannunsa cikin nawa. Driving ɗin was so silent saboda babu wani siren ko wani convoy. Motar su Daddy ce, sai tamu, sai kuma chief security da ya nace sai mun tafi da wasu agent ɗin. Muna zuwa na dube sa lokacin da nake fitowa na ce, "Ban zo da wayata ba fa. You didn't inform me I was leaving fa." Ya ce, "Ai ban da ke. Daga nan ai kin zo kenan." Na dube sa ina ɗan glaring ɗinsa da jajayen idanuna na ce, "Are you joking?" Ya girgiza kai yana yin gaba, bai ce komai ba. Ni ma sai na bar maganar kawai. Muna kallo har su Daddy suka tashi muna cikin mota. Sannan muka juya don komawa gida. Muna tafe babu mai cewa uffam sai tunanin maganganun Daddy da muke yi. Muna zuwa na wuce don yin wanka. Na yi shirin kwanciya. Na shirya har lokacin bai shigo ba, na ma ɗauka ko ya tafi ne, bai min sallama ba. Ina hawa gado ina ƙoƙarin lulluɓe jikina da tattausan duvet. Ya shigo ya canza kaya zuwa wata lallausar pajamas. Ya zauna daidai ƙafafuna da ya saka na ɗan janye su ya ce, "Kwanciya za ki yi? Na saka a kawo mana nama and the taste is very tasty." Na ɗan ɓata fuska na ce, "Bacci nake ji fa, I'm tired." Sai ya hayo gadon da kyau, sai kallon shi nake ina yaba tsayin da yake da shi. Hatta fingers ɗinsu dogaye ne, haka gabansa. I fear kada gadon ya yi masa kaɗan har ya kasa miƙe ƙafafunsa. Na koma na kwanta tare da ayyana, "Chai, da namiji nake kwance fa ko?" Muka yi shiru na wani lokaci can kafin kuma ya saka hannun shi ya riƙo waist ɗina tare da janyo ni jikinsa. A kunne na ya raɗa min, Na baki labari ko kuma mu yi bacci?" Wutar ɗakin a kashe take kuma baccin nake ji. Dan kada na gwale sa sai na ce ya bani labari. "Daddy ya ce miki bani da kowa ko? Da gaske ne, I have none. I have none other than Daddy. Duk duniya bani da wani that we are related by blood. Ban san kowa nawa ba." Na girgiza da maganarsa, na ɗago ina kallon kyakkyawar fuskarsa da hasken fitilu da suke ratsowa ta window suka samu damar shigowa tare da haske mu. Idanun shi har sun canja kalo saboda tabbacin har yau abin is still fresh, fresh a zuciyarsa. Miki ne da baya tunanin zai warke. Gani yake yi har ya koma ga Allah ba zai manta cewar uwar shi ta yar da shi ba. "What happening?" Na faɗa cikin wani irin yanayi na tausayawa, kenan kowa ganin shi kawai yake yi, amma shi kaɗai ya san the story behind wannan state ɗin. Ku kalle sa, he is so carefree, so lovely and everything. Amma kuma dai wannan mummunan labarin wai a tattare da shi. Ya kama hannuna ya ce, "I was an abandoned child. Bayan an haife ni aka yarda ni a Lagos, a nan Daddy ya tsince ni.
Ya kuma riƙe ni ya zame min uwa da uba da komai. Shi yasa bana manta halaccin Salma. Salma ta aure ni a rashin nasabata. Haka ke ma kuma ke baki ma sani ba, ba kuma ki damu ki sani ba. Shi yasa Daddy ya ce ki zame min majingina, ki zame min bango, ni kuma na miki alƙawarin share miki dukkan hawayenki. Nafi, let's be love each other, let's give ourselves chance. Yadda yake magana akwai rauni a tattare da shi, ni ma sai na saka hannuna na haɗe sauran gap ɗin da yake tsakaninmu. Shi kuma ƙwararre ne, sai ya haɗe bakinmu in a round of kiss. Daga nan kuma sai salon ya canza. Then I felt the pains kowace mace take ji a wannan daren farkon. It doesn't matter how old you are. What matters is yadda zafin yake. Sai ƙarfe 3 bacci mai nauyin gaske ya gaba da ni. Ban ƙara farkawa ba sai da ya tashe ni don mu yi sallar asuba. Muna idarwa kuwa sai bacci na sake komawa gado. Ba mu samu mun yi sallama ba, don ko da na tashi shi personal sai personal agent ɗina da ta ji motsina ta shigo. Muka gaisa, ta gabatar man da kanta, sannan ta faɗa min ita ce za ta kula da ni. Tare muka fita zuwa falo don na ci abinci. Na kammala cin abincin sannan na dawo ɗaki na sake komawa bacci abuna. Sai zuwar na tashi na sake wanka, na shirya cikin abaya baƙa. Na ɗaure kaina sannan na dawo na zauna kujerar bedroom. Na kunna kallo don kallon news ɗin. Wayata na janyo na kira Daddy. Bayan mun gaisa ya min nasihu. Sai Ummi mun jima kuwa muna waya, daga bisani ta ce ta yi min odar atamfofi da natives saboda ya kamata na canja look ɗina. Yanzu ko a beauty they will look up to me. Haka na kwanta na tashi duk na ji na takura. Ƙarshe agent ɗita ta zo ta ce idan ina so mu je for a walk a cikin gida. Haka na bi ta tana ta zagayawa da ni. Sai da muka zo ta baya wajen garden ne na ce fa ni fa na ga guri. Ƙarshe har sketch pad aka kawo min na fara zane. An tuna da a nan na yi la'asar aka kawo min fruit da cake na ɗan taɓa kaɗan sannan na ci gaba da kallon nature. Gurin ni'imarsa daban ce saboda abubuwan da ke gurin. Sai yamma lis na koma ciki na yi sallah sannan na yi wanka na shirya cikin siket da riga. Kaina ya shige cikin hula na zauna a ɗakin. Ba shi ya dawo ba sai wajen ƙarfe 10. Ya dawo ina waya da Hidaya tana ce min ai Daddy ya ce mata ban dawo ba. Adda ko dai kin je kenan. Na tuna bakina na ce cikin kunya, waye ya faɗa maki? Babu wani nan, zan dawo fa. Ta yi dariya ta ce to shikenan, ki gaida sa. Shigowarsa ta sanya na dawo na ɗago idanuna ina kallon sa da murmushi a fuskata. Na tabbatar ya canza kaya saboda yau ma shigen ƙananan kayan ne jikinsa, wato ɓadda kama yake yana zuwa wajen amaryar shi outside the wall of villa. Kwana 3 muka tare da shi, amma wannan kwanaki ukun sun yi min daɗi sosai da sosai. Da weekend muka sauka a Kano, muna sauka muka ƙarasa gidan Daddy. Abinci kawai ya ci ya fita zuwa Abia State, wai zai musu jajen wani abu da ya faru da shi. Ni ma na nutsu na yi shirye-shirye, Batul na ta bi na, wai kada na tafi na barta. Na koma gida na Hidaya. Hafsa da Haisam suka zo tattare min kaya. Da yawa ba da sunai saboda Yasmin ɗin Ummi ta kira ni akan kaya ya fi a ƙirga. Fast forward, ranar Juma'a misalin ƙarfe 5 na yamma aka gama shiryawa don tafiya kai ne. Tun safe mun yi sallama da Daddy, na sanya wata green ɗin atamfa da yellow a ciki. So ko lafayar jikina sai ta yanayi da shi. Da ƙyar na saka wani 4 cm lace with screen peptos. Na yi kyau babu ƙarya. A haka Ummi da Anti suka kama hannuna. Masu rakiya su 13. Muka tafi da su a landed safely cikin ɗakina. Bayan shekara da shekaru na yi aure. To ke ma da kike karantawa za ki yi. Lokaci ne kawai, in dai Allah ya nufa za ki to za ki yi. Kar ki matsa wa kanki, ‘yar uwa. Enjoy your single life. Wata rana sai kin waiwaya kin ce Allah sarki da ina budurwa. So Nafi ya yi aure as a spinster. Ke ƙilan shekarar ki ma 23 kawai amma kin damu kanki. Na menene damuwar ƙawata? Auren wanda zai zo ko kin shirya ko baki shirya ba? So chill and drink zobo. Love yourself, love yourself. I repeat, love yourself. That is only when people will love you. Live your life as it is and enjoy kafin wani ya yi claiming rayuwarki matsayin tashi. Shi fa yanayin da kake buɗe idanunka ka ganka a cikin gidanka a kan gadonka, an lulluɓe ka da wannan ƙaton mayafin ko kuma lafaya ko filin, to feeling daban yake. Bayan nan kuma sai kaga komai da ke cikin gidan fa kayanka ne, mallakinka ne. That feeling is on another level. Babu wani gyara da za a yi don ko komai is in place. Sai dai abin da wasu ke ganin ya kamata a mai da shi can ko.
Ko a matsar da shi can. A haka suka gama duk abin da za su yi. Bayan sun yi dinner kuma suka zo suka yi min sallama. Sai ya rage ni ɗaya ƙwallon ƙwal a cikin bedroom ɗin. Don kuwa na san a waje dole securities ina da ba so nake su dinga bi na ba suna nan. Na kimtsa kaina da kaina, na sake kunna burner don turara ɗakin. Kun san fa ina son ƙamshi, don ƙamshi rahama ne kuma duniya ne. Bayan nan na dawo na zauna, amma har zuwa 10 na dare babu shi, babu dalilinsa. Bai kira ba, bai kuma bar min saƙo ba. Sai kawai na tashi na canza kayan jikina zuwa na bacci. Na yi addu'ar bacci, na tofe jikina, sannan na kwanta. Babu jimawa saboda gajiya bacci ya gaba da ni. Cikin baccin nake jin kamar numfashin wani a kusa da ni. Lazily na buɗe idanuna, sai na gansa a kwance a gefena. Na ɗaga idanuna don kallon ƙarfe nawa, ba sai na ga 3 har da wani abu ba. Maimakon komawa baccin da nake, sai kawai na miƙe na shiga toilet na ɗaura alwala don raye daren. A ya kamata na godiya ga Allah bisa tarin ni'imarsa ga rayuwata. I have never thought I will make it to here. Amma saboda Allah ke bayarwa, gashi ya bani. Sai asuba na sa hannuna na tashe shi. Sosai nake mamakin baccin da yake yi. Kasancewar kwana 3 baya da muka yi tare, na fahimci tsananin ibadarsa cikin dare. Ya miƙe yana kallo na tare kuma da kallon agogo ya ce, "Subhanallah, wani irin bacci na yi haka?" Ban ce komai ba saboda tambayar kamar kanshi yake yi wa ba ni ba. Ya wuce yau alwala ya canza kaya sannan ya fita. Sai wajen 6:30 ya dawo, har lokacin ina zaune kan abin sallah ina tilawa. Shigowar shi ta sanya na rufe tab ɗin tare da kallonsa har yanzu saman gado. Na gaishe shi cike da girmamawa, ya amsa da dukkan kulawa. "Jiya I was late, I am very sorry, kuma na dawo na tarar har kin yi bacci. Ko ɗan jiran nan babu ko?" Na yi murmushi na ce, "Na so jiran naka, amma duba da commitment ɗinka sai na yi tunanin ko sai asuba za ka shigo." Ya harare ni cikin zolaya, ni kuma na yi murmushi ina miƙewa. Hannunsa ya miƙo min, na kalla, sannan na kalla fuskarsa da ke haske da kuma murmushi samanta. Na lamshe idanuna ina ji na cikin wata sabuwar duniya ta daban da wadda kuke ciki. Yadda nashi salon yake is making my heart to melt like a jelly. 'Yan kwanakin nan ya fara sakawa komai nake idan na tuna shi sai na samu kaina da sakin murmushi mai taushi. Da yake weekend kuma ya faɗa wa course ɗinsa, bai son a saka masa wani abu idan ba wanda ya zama emergency ba, saboda yana son bani lokaci ya kuma zauna da ni. Bayan na yi wanka, na shirya cikin wani lace mai kyan gaske, ɗinkin kaɗai ma abin kallo ne. Na bar shi yana shiryawa saboda duk yadda nake kakkaucewa, tare dai muka yi wankan. Na fito falo inda komai yake tas sai ƙamshi da ɗaukar idanu. Kujera na samu na zauna a nan, chief cook ɗin ya kawo min menu. Sosai nake jin yunwa na maye tunani yake jin yunwa. Na ma yi tunanin an gama, ashe jira ake na zo na ɗauka. Na zaɓa sannan ya wuce. Na jima zaune a gurin ina magana da shugabannin ma'aikata na, from cleaners, kitchens, securities, help ɗina da sauransu. Bayan mun gama sai aka jera abinci wanda na ce su bani a bedroom zan ci. Shi ma sai da muka je ƙofar bedroom ɗin sannan aka bani. Yana zaune yana waya har na gama zuba komai sannan ya sauko muka fara cin abincin. Da yamma muna zaune yana ta sipping zoɓon da na saka a yi masa, saboda Anty Aisha ta ce yana son zoɓo, kuma daga yadda yake sha cikin nishaɗi ya tabbatar min da hakan. Na kira shi a hankali, ya ɗago ya kalle ni tare da ajiye tumbler ɗin hannunsa ya ce, "Gimbiyata." Kun san idan ya ce wannan gimbiyata sai na ji wani overwhelming joy ya lulluɓe ni. Na ji kamar ina taka iska saboda da gaske ina jin kamar a saman gajimare nake yawo. Wannan karan ma murmushi na saki mai ƙayatarwa. Na matsa kusa da shi saboda maganar da zan yi masa is a bit sensitive. "Sir, tambayar ka nake son yi." Ya ce, "Ina jin ki, gimbiyata." Na saki ajiyar zuciya na ce, "Akan maganar da muka yi last week, do you put any effort na neman parent ɗinka? Like babu wanda ya taɓa zuwa ya yi claiming kai ɗansa ne ko kuma baka yi cigiya ba?" Ya gyara zamansa ya ce, "Nafi, duk ban yi ba. Da farko na yi ƙoƙarin neman iyayena, to amma ta ina, ta yaya? Su kaɗai suka san ni ɗansu ne, amma ni ban sani ba. Wasu lokutan abandoned child akan bar wani abu da zai ɗan nuna shi legit. Ni wadda ta yarda ni ma bata bar ko letter ba. I was just abandoned. I was left up on the street. Bata damu da ko kare ya gani ba. Ko ruwa ya zo cikin dare ya dake ni na mutu. Ko storm ya zo. She doesn't care. Haka ta yasar da ni. So tell me Nafi, neman me zan mata?" Yadda words ɗin shi suke fita, za ka fahimci ƙuncin da yake ciki. Na saka hannuna na rungume sa, ya yi saurin mai da martani yana sakin ajiyar zuciya a hankali. Sai da muka yi kusan mintuna 10 a haka kafin na sake sa, ina bin gashin da ke kwance a fuskarsa da hannuna. Na ce, "I know it pains. Kai kaɗai ka san pains ɗin da kake ji, but what if duka assumptions ɗin Assumptions ɗinmu ba daidai ba ne ba. What if sace ka aka yi daga gurinta aka yar? Many things will be possible, dear. Ya murmushin jin magana ta ce, "To ai shikenan. Daddy and you are more than enough for me. Ma haɗu a lahira da ita." Tunda ya faɗa hakan ba lallai ya sake maganar ba, don haka sai na bar shi. Shi ma sai ya ce, "Me yasa kika ƙi dawowa Najeriya kika jima sosai kina bautawa ƙasashen wasu?" Na yi murmushi na ce, "I was so scared. Tsoron dawowa nake saboda ban san me zan tarar ba, shi yasa na zaɓa can akan nan." Ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Yanzu fa?" Na riƙe hannunsa da already yake cikin nawa na ce, "Ga ni ga mijina, tsoron me zan ji?" Ya shafa kaina da mighty palms ɗinsa, sai muka faɗa fira mai cike da annashuwa. To masu saurare, a nan za mu dakata.